Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannunku da zuwa cikin batunmu na koyi Larabci a yaren Hausa ta hanya mafi sauƙi. Tare da ku Abu Maryam 070. Cikin darasinmu na yau, insha Allah za a koya muku kalma idan. Idan kana so ka ce idan da Larabci, za a koya ma shi insha Allah. Amma kafin mu shiga cikin darasin nan, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mana like sannan ka mana share. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في موضوعنا تعلم اللغة العربية بلغة هوسا بطريقة بسيطة. معكم أبو مريم 070. إن شاء الله kalma idan da Larabci ya zo da ma'ana guda biyu. Iza, iza shi ma idan, lau shi ma idan. Kowanne za ka iya amfani da shi insha Allah. Idan, iza ko kuma lau. Ga misalai nan guda biyu. Misali na farko ya ce idan babu matsala. Iza ma fi mishkila. Idan babu matsala. Iza ma fi mishkila. Misali na biyu shine idan akwai matsala. Lau fi mishkila. Lau fi mishkila. Idan akwai matsala. Lau fi mishkila. Iza shi ma yana nufin idan, lau shi ma yana nufin idan. Kowanne za ka yi amfani da shi. Insha Allah wannan shine darasinmu na lau ko kuma ka ce idan cikin wannan darasi insha Allah sai mu haɗu a darasi na gaba. Na bakku lafiya, ma'assalama.